Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau kuma na zo zan duba wasu abubuwa ne guda uku a cikin WhatsApp wanda za su taimaka wa mu yi amfani da WhatsApp ɗin. Misali yanzu na farko shine akwai hanyar yin downloading ɗin status wanda ba sai ka yi amfani da kowane application ba. Da farko za ka je cikin file ɗinka, sai ka shiga ka taɓa kan wayarka kamar yadda ka ga ina yi, sai ka shiga kan wayarka, sai ka nemo folder ka ta WhatsApp, wadda WhatsApp ɗin da kake amfani da shi, wannan version ɗin misali, sai ka shiga, za ka je media, sai ka je status, ga ta nan za ka ga ta ɗan yi tamfuran haka kamar ba za ta buɗe ba. Idan ka buɗe za ka ga ga status ɗinka da aka yi uploading yau, waɗanda ka kalla a cikin awa 24, ka ga ga su. To duk bidiyo ko kuma hoton da kake da buƙatar kai amfani da shi a wannan status ɗin a cikin file ɗinka na WhatsApp ɗinka, za ka danne status ɗin ne misali. To kaga yanzu kamar wannan bidiyon ko wannan hoton ina buƙatar shi, zan danne shi haka, sai in danna kwafi gashi, sai ka fita daga cikin folder ka, sai ka koma ka zaɓi folder da kake so, sai ka ajiye shi a cikinsa. Shikenan, in kai wannan ka sami wannan ɗin status ɗin, za ka iya amfani da shi. Misali in sa shi a cikin Xender, in ka taɓa haka kaga gashi ya dawo Xender. Shikenan, duk sanda nake so zan yi amfani da shi. To daga nan kuma sai hanya ta biyu, wato ita ce hanyar yin recording a WhatsApp. Misali mafi yawancin mutane za ka ga suna yin recording a WhatsApp sai su danne hannun. To akwai wata hanyar mafi sauƙi. Misali ina buƙatar in yi amfani da shi, sai in searching ɗin typing ɗin friend ɗina da nake son in yi amfani da sunansa. For instance, yawwa. To yanzu ina buƙatar yin recording ɗin. Idan ka danne haka, kaga shine kana yin recording. Amma za ka iya kuma ka sake danne haka, in ka tura sama ga wani kwaɗo nan, ka yi haka ka yi hanging ɗin shi, kaga recording ɗinka yana ci gaba da tafiya normal. Da ka gama za ka iya cancel in bai maka ba, za ka iya delete in kuma ya yi, kawai da ka yi haka ka danna shi, in ka gama kawai za ka danna send, shikenan ya tafi. To wannan hanya kenan. Sai kuma hanya ta biyu, wato hanyar amfani da image, wanda za ka iya danna wannan, sai ka je za ka shiga, oops, za ka shiga wato gallery naka kai tsaye, sai ka tafi kan folder ka da kake so ka ɗauki hoton, sai ka ɗauko hotonka kamar haka. Kaga idan kai haka za ka taɓa wannan ɗan cycle ɗin, shine za ka ga ga fuskokin image ɗin da wanda kake so. Za ka danne haka koda da hannunka guda biyu ka buɗe shi, shine za ka yi scaling ɗin shi. Idan ka yi haka za ka iya amfani da shi kamar yadda suke kowa yake. Daga nan kuma idan kana so ka sake amfani da image ne kamar waɗannan, shi kuma za ka iya sawa kawai kai haka ka danne shi, shi ma ka ja shi ka rufe abin da kake so ka rufe. Wannan ɗan line da yake gefe za ka yi amfani da shi ne wajen canja kalar image ɗin, duk yadda kake son shi da ka tura kalar shi za ta canja. Mun gode da kallon wannan tutorial ɗin. Sunana Saminu Suleiman daga nan Algaita Media, sai mun haɗu a zagaye na gaba.